Mu ƙungiyar mu ta tsofaffin 'yan takarkarin kansiloli na ƙaramar hukumar Dala shine muka zauna muka ce ya kamata mu zo mu yaba wa su waɗannan jagororin namu yadda suka zo suka duk yadda za su yi, sun yi duk abin da ya kamata wajen kwatanta adalci da komai da komai wajen fitar da waɗannan 'yan takarkarin kansiloli na ƙaramar hukumar Dala. Kuma cikin ikon Allah, Dala an fitar da waɗanda suka cancanta daga kan ɗan takarar ciyaman har zuwa kansiloli.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, abin da yake tafe da ni wannan gidan rediyo mai albarka shine na shigo ne domin na gode wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Dala, daga kan jagora Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da dukkan masu abokanan aikinsa jagorori na ƙaramar hukumar Dala. Na shigo ne na gode musu bisa yadda suka zo suka yi ƙoƙari, suka yi duk abin da za su yi na wajen fitar da 'yan takarkari tun daga kan 'yan takarkarin kansila zuwa kan ciyamomi. Shine muka zo mu gode musu da wannan abin da suka aiwatar da shi.
To amma ga wasu can sun fito suna ƙorafin cewar ba adalci ba a wannan ƙaramar hukuma ta Dala wajen fitar da waɗannan kansiloli.
Eh to, ka gani, kamar yadda na gaya maka, ni tsohon ɗan takarar kansila ne na mazaɓar kan tudu, wanda kuma cikin ikon Allah ina da yaƙinin cewa idan zan samu nasara a wannan zaɓen. Amma bisa ga su jagorori, wanda kuma duk wanda ya san tsarin Kwankwasiya, jagorori su ne ginshiƙin komai da komai, suka zo suka yi duk abin da za a yi. Cikin ikon Allah, Allah ya kaddara ni ba ɗan takara bane ba, kuma a take a nan na karɓa na taya wanda ya samu nasara a nan mazaɓar kan tudu. To bisa yawun mu ƙungiyar mu ta tsofaffin 'yan takarkarin kansiloli na ƙaramar hukumar Dala shine muka zauna muka ce ya kamata mu zo mu yaba wa su waɗannan jagororin namu yadda suka zo suka yi duk yadda za su yi, sun yi duk abin da ya kamata wajen kwatanta adalci da komai da komai wajen fitar da waɗannan 'yan takarkarin kansiloli na ƙaramar hukumar Dala. Kuma cikin ikon Allah, Dala an fitar da waɗanda suka cancanta daga kan ɗan takarar ciyaman har zuwa kansiloli. Duk wanda yake cewa ba a yi komai ba ko ba a yi adalci ba ko ba a yi kaza ba, duk lokacin da aka zo wannan H ɗin dama ana samun waɗannan matsalolin. Kai da kake nema idan baka samu ba, za ka fito ka ce ba a yi maka adalci ba. Wancan kuma da aka bawa ɗin ko da ya samu ɗin, shi ma idan ba a bashi ba haka zai zo. To dole daman sai an yi haƙuri an kashe kunne. Shi ne muke so mu amfani da dama, waɗanda Allah bai kaddara sun samu ba su zo a yi a haɗu a tafi. Shugabanci na local government gwamnati ce wacce za a shiga sabuwa, wacce kuma duk mutumin da ya yi haƙuri ba abin da ba zai samu ba. Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da dukkan wani jagora bai isa ya kaddara maka abin da Allah bai kaddara ma ba. Wallahi wallahi, idan Allah ya kaddara za ka zama ɗan takarar kansila, Ali Ɗayyabu bai isa ya canja ba wallahi. Shi yasa mu lokacin da aka ce ba mu bane ba, wallahi mun yi imani ba wanda ya isa ya kaddara mana abin da Allah bai kaddara mana ba. Muna ba da shawara duk waɗanda suka san cewa an yi gwagwarmaya da su, an wahala da su a wannan kafa gwamnatin ta Alhaji Abba Kabir Yusuf, suka fito neman takarkari na kowanne ɓangare ba a basu ba, daga ɓangaren ciyamomi zuwa kansiloli, su yi haƙuri, gwamnati faɗi ne da ita. Za a zo gurin da idan sun haƙura wallahi za su amfana.
Kar a ce buƙatar ka ce ta biya kai ka zo kana irin wannan ba da kariya haka.
Ai ni buƙata ta in samu takara shine buƙata ta ta biya, amma yanzu kuma ai ban samu takara ba, kaga magana buƙata ta ta biya ba ta ba. A'a, mu mun zo mu yaba musu ne saboda sun yi duk abin da za su yi, sun yi ƙoƙari, more especially ma shi Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, mutum ne shi wanda yake da daddaku, mutum ne wanda yake ƙoƙari duk abin da zai ga ya kwatanta gaskiya, yayi balancing. Shi yasa muke so mu faɗawa al'ummar ƙaramar hukumar Dala, wannan ɗan talikin ya kamata lalle mu fito, lalle mu fito mu bada kariya a kansa. Ba za mu yadda ba, za mu zira ido ba, mu dinga sa ido, mu zira ido a zo a dinga taɓa muhibbarsa ko muhibbar jagororinmu na Dala. Wallahi ba za mu ƙyale ba. Duk wanda ya zo ya taɓa muhibbar jagororinmu na Dala, daidai muke da kowa wallahi. Dan siyasa ne kai, mu ma dan siyasa ne mu, za mu baka girman ka idan ka karɓa za ka karɓa. Amma wallahi in dai zaka zo ka taɓa jagororinmu waɗanda suke kula da dukkan muhibba tamu, wallahi in dai zaka zo ka taɓa jagororinmu, wallahi ba za mu ƙyale ba, sai mun fito mun yi abin da ya kamata.
Wai waɗannan jagorori da kake ta ambatawa cewar an taɓa muhibbarsu ko ana taɓa muhibbarsu, su ake zargin cewar fa sun rufe ƙofa, sun canza sunayen da aka bayar na fari ga aka ba wasu.
To ai zargi ka ce, kuma waye ya ba da sunaye? Sai a gaya mana a ce waye ya rubuta. Jagora Kwankwaso ne ya rubuta suna ya ce mazaɓar kan tudu wane za a ba, mazaɓar Adakawa ne, Kabuwa wane. Shi jagora cewa yayi lokacin da aka kai mai sunayen, ya fitar da ciyaman wani rabu Siraja Ibrahim Iman, ya ce ga mataimaki ga sakatare, sai ya ce a kawo sunaye na kansiloli.
Suka zo suka rubuta sunayen nan suka kai, ba wanda zai ce sun canja suna. Idan kuma jagora ne ya ce ga wanda za a ba, suka zo suka canja suna, sai su fito su faɗa. Mu abin da muka ɗauka, Kwankwasiya umarni ce, kuma duk wanda yake tsarin Kwankwasiya ya san umarni ne. Babu wani lokaci da aka ce Kwankwasiya sun taɓa zuwa an zo an jeru an ce an yi primary election. A haka tsarin ta yake, zuwa ake a zauna, jagorori na local government su fitar su ce wane ne ya kamata ya yi. Kuma abin da muke so mutane su gane, wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, babu wani mahaluki da ya isa ya canja kaddarar da take kanka. Allah shaida ne, mun fito takarar kansila, tun da na fito na tabbatar da cewa wallahi wallahi Allah, idan Allah ya kaddara ni ne, ni ne, idan ba ni ba ne, babu wani mahaluki da ya isa ya canja. To muna ƙara ba da shawara, duk wanda ya yi takara daga kan ciyaman zuwa kan kansila, kuma ka ba da gudunmuwa da kai aka yi komai aka kada gwamnatin nan ta masu likimo, ka zo kuma yanzu lokacin da zaka amfana, ka yi haƙuri. Muna haƙurƙurtawa a yi haƙuri, a zo abu shugabanci. Shugabanci a Kwankwasiya, jagorori su ne al'umman nan, su ne waɗanda ya kamata dole sai an bi shugabanci. Babu wani suna da suka ladima suka zo suka canja abin da suka zo suka yi, kuma kowanne ɓangare sai da aka ɗauko wanda yake wakilci, aka zo aka zauna aka fitar da abin da ya kamata. Amma muna ƙara jan hankali, muna ƙara jan kunne, ba za mu zira kunne ba, ba za mu yadda ba. Duk mutumin da zai zo ya taɓa muhibba na jagoranmu ko jagororin mu a ƙaramar hukumar Dala, daidai muke da kowa. Ba za mu ci mutuncinka ba, ba za mu zage ka ba, ba irin wannan siyasa muka iya ba. Amma idan ka zo ka faɗi wata magana akan jagoranmu wanda mun san ba haka ba ne ba, to a dai shirye muke da mu zo mu kare kima da muhibba tasa. Shi yasa nake so na ƙara tabbatarwa da mutane cewa an yi duk abin da ya kamata. Jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi duk abin da ya kamata akan ya ga ya kwatanta adalci a ƙaramar hukumar Dala. Aka ɗauko Siraja Ibrahim Imam, wanda ba a taɓa tunani ba, wallahi ba wanda ya taɓa kawowa cewa za a ba Siraja Ibrahim Imam, amma Allah ya kaddara cewa shine ya zama. Aka ɗauko mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, aka ɗauko Honorable Sharif Manir Sharif Bawa aka bashi sakatare. To yanzu idan ka ɗauko Siraja Ibrahim Imam, gogagge ne, shekararsa 8 yana mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ƙaramar hukumar Dala. Goga ne, ya san aiki, kuma mutumin kirki ne. Wallahi wallahi ba za a gane Siraja mutumin kirki ba ne ba sai kai mu'amala da shi. Kuma yana da ilimi na addini, yana da ilimi na zamani, kuma gogagge ne, dan siyasa ne. To muna tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Dala cewa an ajiye ƙwarya a bisa gurbinta a ƙaramar hukumar
Ba a ce wani abu ya ratsa tsakaninka da shi ba?
Eh, yayana ne, yayana ne, kuma muna tafiyar siyasa. Amma duk wannan maganganun da na faɗa a kansa, idan ƙarya na yi, sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne ba. Haka shi ma mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare mutumin kirki ne. Wallahi Abdulaziz yana da wasu ɗabi'u guda uku wanda duk ɗan siyasa idan yana da wayannan ɗabi'un, wallahi ya gode wa Allah. Wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, Abdulaziz idan kai alƙawari da shi sai ya cika. Abdulaziz idan ka kulla amana da shi, wallahi sai dai idan kai ne ka ci amana, shi ba zai ci ba. Abdulaziz idan ya ce zai yi abu, wallahi zai yi. Idan ya ce ba zai ba kuma ba zai ba. Kaga wasu siffofi ne waɗanda duk ɗan siyasar da ya siffantu da wannan abun za a ce mai mutumin kirki ne. Haka Sharif Manir shine sakatare, ya yi kansila shekarun baya, ya zo kuma ya yi sakatare lokacin da ɗan Isla yana ciya ma ƙaramar hukumar Dala, yanzu kuma shi ma sakatare ne, goga ne, ya san aiki. To shi yasa muke cewa duk mutumin da yake ƙaramar hukumar Dala, an ajiye ƙwarya bisa gurbinta a shugabancin ƙaramar hukumar Dala, a zo a haɗu a mara wa juna, a taimake su da addu'a. Duk wanda ya gwagwarmaya, wallahi billahi azimu zai amfana.